Ka canja ka je wannan inuwar, ka tafi wancan inuwar, ka rasa inda za ka sa kanka. Mutane kuma sai suke duba irin yadda ake binne mutum, kaga babu wata ƙofa da ake bari ma ana iya ganin ta ko ta kai dan yatsa. To shi yasa zaki ji mutane da sun tuna sai ka ji an ce Allah ya mana rahama, wato ƙarshe ake tunawa. Kuma daidai wannan lokaci akwai mutanen 'yan dutse, Alhaji Ali 'yan dutse, da shi da mutanensa, wai sai caye ga mu nan mun shirya. Na ce ina za ku? Na ce kuna gonan ne? Ce muna gona. Na ce amma dai ina fata ba aje fartanya ku za ku yi ba da galman noma da hauyen noma, ku saurari shirin mu tattauna. Ya ce ai ka'ida ne duk munan da ni da rukunin mutane na, ai sai kun gama shiri za mu koma mai duke mu ci gaba na duke. Na ce to lalle mu tattauna ya shiga zakatan mutane. Wannan wata alama ce, Khadija, wadda take nuna karɓar wannan shiri. To yau dai ba kamar sauran kwanaki ba, kin san jiya ne wani ke cewa na ji jiya har kun mana bonus a lokacin da kuka gabatar da wannan shiri. Kin san jiya ne ina ganin sai da muka karkare shirin tun 12:30, ina ganin har sai dab da lokacin da za a fara shirin
Bi saura minti 3 Muka karkare.
muka karkare. Eh, ƙwarai da gaske. To amma yau kin san ina ga akwai masu shirin nan wanda in mun gama suke shigowa.
Akwai shirin kundin nishaɗi.
Kundin nishaɗi. To yanzu me muke ciki, Khadija, saboda lokacin ma taƙaice ki.
Yau za mu kalli batutuwa na cikin gida tukuna kafin mu ratsa ƙasashen ƙetare. A nan cikin gida akwai wasu rahotanni da suke nuni da cewar da yiwuwar a tuhumi wasu daga cikin gwamnoni wanda wa'adin mulkinsu zai ƙare bayan an rantsar da sabuwar gwamnati zaɓaɓɓa ranar 29 ga watan Mayu.
Yau ina ga sauran kwanaki 13 kenan.
Yau kwana Haka yake.
Yau Talata.
Yau Talata.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma wannan wata magana ce wadda ta daɗe tana yawo a cikin zukatan 'yan Najeriya, saboda an yi itifakin cewar a tsakiya gwamnonin jihohi su ne suka riƙi marar yadda sha'anin tafi da gwamnatoci yake kasancewa, ragama al'umma.
Tana Kwarai da gaske.
Tunda ka gama kogaran an ce gwamnatin tarayya.
Kwarai da gaske.
Ka ga mara kuma a ce gwamnonin jihohi, gwamnatocin jihohi. Agara kuma gwamnatocin ƙananan hukuma.
Khadija, me ke dabarun duniya kenan. Lalle ni ma na faɗa ai. Kwarai da ai masu sauraro za su ce kai lalle wannan ai yau kuma ta zama likitan fasalta abubuwa. Wato kin ga likitoci sai su ji su ce a'a, to kaga ga wannan baiwar Allah yadda take kuma abin
Ta gargajiya ko?
Ta gargajiya. To ai yadda kika ɗauka din abin haka yake. Kwarai da gaske. Na'am, ina jinki.
To ba mu sani ba, shin dama zai iya yiwuwa hakan ta kasance a binciki su gwamnoni bayan wa'adin mulkin su ya ƙare, tun da lokacin da suke kan sharafinsu suna sanye da rigar silke wadda ta hana a bincike su?
Ito dama ita rigar sulke din abin da ya sa duk wanda ludayin yake kan dawo ko kana gwamna akwai wannan rigar sulke da ake kira immunity a turanci. Kuma duk irin wannan da ka toya in kana da gwamnati a hannu, rigar silki ta yi maka katangar karfan da duk wani farmaki da za a kawo maka, amma za a gwada kawo maka din ba domin ba zai same ka ba. Rigar silkin tana da ƙarfi. Shi yasa kike ganin waɗanda suke kan mulki suke ƙoƙari shiga cewa duk abin da ya faru in suna kan karagar mulki ruwa ta sha, amma akwai iyakacin shan nata. Lokacin da aka ce wa'adi ya ƙare baka da mulki. Wato akwai wani abu da ke bani tsoro game da duniya, game kuma da mulki. Yanzu ki dubi shugaban ƙasa idan zai zo gari, gabaki ɗaya rufe garin ake, duk hanyoyin da zai bi babu wani mahaluki da zai wuce lokacin da zai bi. Za ki ga motocin nan da ake rubuta "road closed".
Sai a tashi hankalin maza.
Sai a tashi hankalin maza. Ranar kai kanka kasan ɗaki zai ɗau harami, musamman shugabanni. Ɗaya daga cikin yanzu nan munan a Najeriya, da zaran an ce shugaban ƙasa zai zo gari, 'Yan kwanaki da ya rage zaka ga alamun kai da komowa jami'an tsaro na 'yan gabade-gabade waɗanda ake kira advance party, wanda za su zo su tabbatar da yanayin da ya kamata a kalla yayi.
Ƙasa lafiya.
E, ƙasa lafiya, a inda duk shugaban ƙasa zai zo lafiya, inda za ka je ka zauna, tsarin yadda za a wato tsara zaman da za ka yi, da kujerun da za ka zauna, da carpet ɗin jan carpet ɗin da ake shimfiɗawa, da podium ɗin da za ka tsaya, da inda za a shigo. Wato babu wanda zai so ban mulki, musamman irin namu. Ki riƙa duba ki gani jeran gwanan nan tun daga filin jirage inda da aka ce an sauka, daga lokacin da ka taho, da jami'an tsaro da sojoji da sojan ƙasa da sojan sama da duk wani jami'in tsaro da jami'an farin kaya na DSS da duk wani jami'i da yake kula da tsaro. In na tsaya na kalli irin tsaron da ake, sai in ce a duniya manya. Na ce duk wannan abin da ake faɗan mutum ɗaya tak ake, amma kuma sai in ce kash, abin da yake da rashin daɗi, abin da yake da ƙarshe. Sai a wayi gari in gwamna kai da irin yadda ake baka irin wannan damar, in ka zo wucewa baka da gosulo da ake faɗa, duk irin yadda aka samu cincirindo akan titi da katin karo cincirin nan zai bace. Mu kanmu ma da ake tafiya da mu a cikin masu mulkin yanzu, wani lokaci idan aka tafi da mu a cikin convoy ɗin nan, Eh, mu karan kaɗan miyan kanmu a lokacin ji muke wani shauƙi na sarauta irin ta mulki.
Zugan nan. Sai ka ji kafaɗa ta yi sama.
Eh, sai ka ji ka faɗa kaman kina nan ko akwai da gaske kai kanka ji kake. To kin ga kai ɗan karan kaɗan miyan ma ɗan da kiɗan ka na jiyo ka ji a jikinka, ina ga actor ɗin wanda su suke masu ludayin akan ɗau. Nakan yi tunani, nakan ce a ita duniya inda abubuwa suke shine akwai ranar da na taba gaya wani abokina, na ce yanzu ba za ka ga duk inda mai mulki zai wuce ana ta budawa, ana sare ne, ana jiniya, ana babbaki kan titi, ana mutane su kauce, ana tsawa. Na ce ai shi radda abin ya zo ƙarshe, wata rana ma sai ɗan Karota ya tsaida ku da wani tsohon gwamna a cikin gosulo. Wataƙila in baka san shi ba ne ma ka dame shi da hawan mutum kawai, ka ba mu hanya, ka ki ka ba mu hanya, wanda da a wancan lokaci na ba Eh, ta ina za a yi haka?
Ta ina?
To kin ga duk waɗannan wasu abubuwa ne na duba. Don haka idan ka bar mulkin daga baya kuma sai a zo a ce bari a bi diddigi, in an ga dama dama akwai waɗansu abubuwa da ake tunani waɗanda ya kamata a ce ka ba da bahasi. To rigar siliki ita ta baka wannan kariya, amma daga radda aka ce yau ba kai ba ne shugaba, ba kai ba ne gwamna, ba kai ba ne shugaban ƙasa, in dai kana da wannan rigar siliki to ka dawo kaman kowa. Duk lokacin da aka zo za aka ce Kwarai da gaske, da an ce ku je ku kamo mana wani mu bincike shi, wataƙila a cikin waɗanda suka yi maka rakiyar ta baya wadda aka ɗaga likafa ka fiye da kila sai a tura ma ɗaya daga cikin waɗanda da su suke kare kaɗan da ana irin wannan abubuwa.
Sankin fakitinka.
To saboda haka shi bincike kamar yadda ake magana ta yaɗu, in kika duba in ka yi gwamna shekara 8, idan kika ɗebo ɗimbin zambar kuɗin da aka ba gwamnan da ya mulki shekara 8, ayin aka gaya maka kuɗin a jimlam cimci ba ƙaramin wasa ba ne, ba abun wasa ba ne ba. Kuma akwai abubuwa da suke faruwa wanda ya kamata a ce an yi su akan turba, amma ba a yi su akan turba ɗin ba. Duk inda ake da lam'ar ba a yi su akan turba ba. Shi dama ai bincike ba ta aka ka aikata laifi ba, in zargi ne ba ta aka ka zama mai laifi ba. Kin san kuma dama akwai abun nan da ake kira presumption of innocence a tsari irin na legal language da ake na harshen shari'a, wato baka zama mai laifi ba har sai an tabbatar a doro irin na hujjojin shari'a, an yi proving wanda ake cewa an gano an gaskata fiye da duk wata shakka da ake.
Baba Bash, tambayar da take da kwai a nan gabar shine ba wai batun cewar za a tuhumi gwamnonin bayan wa'adin mulkinsu ba. Hukumar da za ta yi wannan aiki hukuma ce wadda take ƙarƙashin gwamnatin tarayya.
Ita EFCC kenan.
EFCC.
Eh, hukumar da take yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa.
Yawwa. Kuma gwamnati mai barin gado ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta sha alwashin yin irin wannan aiki. To amma kuma sai aka ga an yi wani sabatta juyatta wanda zancen kawai sai ya bi Ruwa. To amma kuma ko da yake akwai gwamnonin da aka bincika.
Wanda Mun yi magana su a cikin wannan shirin.
gwamnonin da aka bincika. Yawwa. To amma kuma ai 'yan tsiraru ne daga cikin su.
Kwarai da gaske.
Sai aka ba wasu su dama, aka ce kai ku rugo ku sauya sheƙa. In kun sauya sheƙa ruwa ta sha.
To ai
wannan gwamnati da za ta zo, wanda za ta yi wannan, wanda za a yi wannan aiki a ƙarƙashin ta, gwamnati ce ta APC.
Kwarai da gaske.
Za ta ba da wannan damar hukumar EFCC ta yi aikin ta yadda ya kamata, a kwato wa 'yan ƙasa hakkinsu, a nuna cewar ga kuran da wasu suka aikata saboda na gaba su ga aya?
To ai zanin da ta ɗaura a jiya da shekaran jiya, zanin da za ta iya ɗaura ne a gobe.
A baka sani ba ko ta je kwari.
In ta je kwari, alasa in ta je kwari ba ta samu irin launin atamfar ba. Ai ko kayan anko na mata da kuke tafiya kuna zuwa kuna kwasowa, in abin ya ɗau lokaci sai a ce bari mu baki kyallan kila ko kya iya samu, don na san a kasuwa wannan zanin yayi farin jini sosai akan tunan da ake sayan shi. Abin da yake faruwa, mutukar za a dawoma akan tsari na cewa jam'iyya mai mulki, idan kana cikin jam'iyya, a kunshin tafiyar jam'iyya ka sami kariya. Kin ga ita ma rigar siliki ce, ba a fayyace take ba, a fakaice take.
Sirri ma a sirri.
Sai da ƙwarai da gaske. In kika duba za ki ga cewa ai da yawa a demokradiyyar nan, a jamhuriya ta huɗu ɗin nan, tun daga shekara ta 2000 ta 1999 zuwa yau, an yi gwamnatoci daban-daban waɗanda suka gaji kansu daban-daban, kuma ya kai gargarar da an sha gani abubuwa irin waɗannan suna faruwa. Mutum zai dinga tafkana ta zargin almundahana, ba ma wai ga wanda ya riƙe mukamin gwamna ba, ko wanda ya riƙe wata hukuma ta gwamnati, ko wani agency na gwamnati mai gwabi ko gwaggwaba. Sa ki ga idan ana zargin sa da aikata wata almundahana, da zaran ya ce ya fita daga cikin jam'iyyarsa ya koma ya canza sheka, sai ya ce to tunda ya zama namu ya kuɓuta, sai ki ga magana ta sha ruwa. Kuma wannan abun ya maida mu baya ƙwarai da gaske, saboda da za a riƙa bin diddigin abubuwan da ake zargi din tun daga farko har ƙarshe. Maganar batun kwato dukiya ta al'umma, ai dama dukiyar ƙasa ce, kuma duk wanda ya rubuta ciki akan dukiyar al'umma bai kamata ya sha ba. Kullum abin da nake faɗa, nakan ce mu yi wa Allah godiya, ko kuma waɗanda suke da madafin iko waɗanda suka samu kansu a cikin irin wannan yanayin su yi wa Allah godiya da ya kasance tsarin yadda muke bin diddigin yadda ake almundahana da kuɗaɗen mutane da hukuncin da ake ba irin wanda ake a China ba ne ba. Inda a China kake, da yanzu kawunan da aka gille ba za su kirgo ba.
To mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio, masu sauraro, za mu dan gimtse a daidai wannan gaba mu je sashinmu na talla. Idan mun dawo insha Allahu za mu dora a cikin wannan batu da muke tattaunawa akai.